بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 16 ga watan bakwai, shekara ta 1439 hijiriya, wanda ya dace da 2 ga watan huɗu, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 10 a cikin tafsirin Suratul Kahfi da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke Sabuwar Gandu. A yau da taimakon Allah madaukakin sarki za mu tashi akan aya ta 62 kenan, farkon kissa da Allah madaukakin sarki yake cewa wa idh qala Musa li fatahu la abrahu. Daga nan zaka fara karanta insha Allah ta'ala. Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Allah madaukakin sarki ya kawo mana wannan kissa wadda ita ce kissa ta uku a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Kahf. Yayin da Allah ya ce ka tuna yayin da Musa yake cewa yaronsa shine Yusha, lifatahu Yusha bin Nun kenan, la abrahu, bazan gushe ba ina ta tafiya, hatta ablugha majma'al bahraini, har sai na kai wani wuri da ake ce da shi majma'il bahraini, wani kogi ne a Paris kamar yadda Imamu Qatada Allah ya masa rahama yake faɗa, ko kuma kogin Rome. Au amdiya huquba, ko zan yi ta tafiya har sai na yi tafiya lokaci mai tsawo, shine huquba, ma'ana dahran tawilan wa zamanan, sai na yi tafiya mai tsawo, lokaci mai tsawo, zamani mai tsawo. Jam'insa ahqab, ahqabu. Alhuqub da larabci jam'i ne na alhaq kamar yadda malamai suke faɗa. Abdullahi dan Umar yake cewa haq guda ɗaya daidai yake da shekara 80. Shekara 80. Ya ce to zan yi ta tafiya in sai har na kai adadin wannan shekaru don in samu wannan bawan Allah da zan nemi ilimi a wajensa, to sai na tafi. Falamma balaga majma'a bainihima, yayin da suka isa da Musa da Fatahu yaronsa kenan, suka shiga, wato suka isa majma'a bainihima, mahaɗar tsakanin wannan koguna guda biyu, nasiya hutahuma, sai suka manta kifinsu ko sai suka bar kifinsu. Idan mun fassara nasiya bi ma'ana attarku kenan. Kifin yana tattare da shi Yusha'u ne, ba Musa ne yake riƙe da kifin ba. So Yusha'u shine ya manta kifin. To amma aka danganta manta kifin zuwa gare su su biyu, dan me? Dan guzurinsu ne su biyun gaba ɗaya.
Ina fata ana fahimta. Kamar yadda za a ce a larabci, mutane sun yi tafiya sun je waje kaza kuma suna ɗauke da guzurinsu. Kharaja alqawmu ila mawdi'i kaza wa hamalu ma'ahum zadahum. Mutane sun fita sun je waje kaza kuma suna ɗauke da guzuri. Na'am, sun isa waje kaza suna ɗauke da guzuri, amma in ka bincika za ga mutum ɗaya ne yake ɗauke da guzurin. Tunda ba kowa ne yake riƙe da, sun haɗa guzurin su wuri guda, mutum ɗaya ko biyu yake ɗauke da guzurin. To shine Allah ya ce nasiya hutahuma, amma asalin wadda ya manta kifin shine Yusha. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Kifi kan yayi but ya tsallaka kawai sai ya shiga cikin kogi, ya kama hanyarsa, shine saraba, ya ta tafiya. Abun mamaki, kifin da yake guzuri aka yi da shi, a riwaya aka ce an ma fara ma ɓantararsa, an ɗan fara taɓawa, amma Allah da ikonsa ya sa masa rai, kawai sai gashi ya ɓata ya shiga cikin kogi a daidai wannan wuri. Abdullahi ɗan Abbas ke cewa abun mamaki, ja'ala al-hut la yamassu shay'an min al-bari illa yabisa hatta sara sakhra. Wannan kifi idan ya shiga kogin nan, duk abin da ya taɓa shi sai ya bushe. Ka duba fa, kifi shiga cikin ruwa yake bata. To shi wannan hanya ya ta buɗewa a ruwa har sai da kifin ya zama dutse. Saboda me? Wannan dutsen, gurin wannan dutsen nan ne za a samu shi wannan bawan Allah da Annabi Musa yake nema. Ashe mantuwar kifin da suka yi din ya zama so musu alheri kenan. To yanzu dai Qur'ani ya ce mana kifi ya tafi. Falamma jawaza, yayin da suka ainihin wato ƙetara, suka ƙetare ina? Jawaza, suka ƙetare wannan wurin da aka ce Majma'ul Bahrain din ne, suna tsallake wannan wurin. An ruwaito, kamar yadda riwaya ta zo, lokacin da suka isa wajen wani dutse, suka ɗan kwanta su yi bacci, shi Musa da Yusha ɗin kenan. Ashe daga baccin nan nasu ne kifin ya tsallaka ya fita daga cikin kwandon, kawai sai tsundum sai fada cikin kogin. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraban ɗin kenan, kawai ya kama hanya. Malamai suke cewa fa amsaka Allahu anil huti jiryatal ma ko jaryatal ma. Allah ya riƙe wa kifin nan gudun ruwa. Kaga kogi ne yana gudu, to sai Allah ya riƙe kogin, bai tafi da shi wannan kifin ba. Yayin da Musa ya farka ya ga ɗan uwansa Yusha'u, sai yake ce da shi, kawo mana abincinmu, kawo mana guzurinmu. Shine falamma jawaza qala li fatahu, ai qala Musa li fatahu, Musa sai ya ce wa yaronsa, atina gada'ana, kawo mana abincinmu. Atina gada'ana ai atina ta'amana, kawo mana abincinmu, guzurinmu mana mu ci. Algada'u a larabci shine ma yu'kalu, wato ma yu'addu lil akli ghadwa gudwatan, abincin da aka tanade shi ana breakfast da shi, ana karyawa, ko kuma abincin da aka tanade shi ana cinsa da daddare, ko da yake na dare a sha ake ci da shi. To yayi amfani da algada ne, ba da daddaren za su ci ba, algada'u na safe ne. Amma da shi wannan kifin an bar shi za su ci da daddare ne, to sai a ce da shi atina asha'ana. Kuna fahimta na? Yawwa, abincin dare a sha, abincin safe gada.
To atina gada'ana, sun farka kenan, ba mu abincin ranar mu da za mu yi ko abincin karyawa mu. Yace ka laqad laqina min safarina hadha nasaba. Musa ya ce kai, haƙiƙa mun gamu da wahala, gajiya, ta'aban wa shidda a cikin wannan tafiya tamu. An jefa wa Musa yunwa a wannan lokaci, ya shiga yunwa bayan sun ƙetare wannan dutse din. Me yasa ya shiga cikin yunwa? Me yasa Allah ya sa man yunwa? Dan ya tuno ya nemi wannan kifi. To neman wannan kifi kuma Allah zai nuna masa inda kifin nan ya faɗi ya fita. To a nan ne bawan Allah da ake nema da zaka je ka nemi karatu a wajensa. Riwaya ta zo sahihiya ingantacciya wanda Imam Muslim ya rawaito ta a cikin sahihinsa. Ga abin da ya faru, cikakkiyar kissar kafin mu karasa ayoyi. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa ya kawo, ya ce akhbarana Abdul Wahid ibn Abi ibn Ahmad al-Malihi, shi kuma daga Ahmad ibn Abdullahi an-Nu'aimi, shi kuma daga Muhammad bin Yusuf, shi kuma daga Muhammad bin Ismail, shi kuma daga Humaidi, shi kuma daga Sufyan, shi kuma daga Amr bin Dinar, shi kuma daga Sa'id bin Jubair. Sai yake cewa, Sa'id bin Jubair yake cewa na ce Abdullahi dan Abbas, akwai wani mutum da ake ce da shi Naufanil Bikali. Naufanil Bikali ay al-Bakali, shi yana raya cewa Musa ɗin nan da Allah ibada labari, wa iz qala Musa lifatahu la abrahu ɗin nan, ba Musan bani Isra'ila ba ne da kuka sani. Ko yanzu duk tunaninku ana ta magana ana cewa Musa Musa, kun ɗauka Musan banu Isra'ila ne ko? To shi wannan Nawfal al-Bakali ya ce sam al-Bakali ya ce ba Musan bani Isra'ila ba ne ba. Abdullahi dan Abbas ya ce ba haka ba ne, kuskure ne. Ai yanda zancen yake dai, lallai Musan bani Isra'ila ne dai, Musa dan uwan Haruna ne dai. Yace Ubayyu dan Ka'ab ya faɗa cewa ya ji manzon Allah yana cewa a sallallahu alaihi wasallam, inna Musa, wata rana sayyidina Musa alaihi salam, Musa dan Imran, Musa dan uwan Haruna, abin da ya faru tashi yayi wata ran yana huɗuba a cikin bani Isra'ila. Kaga sai aka ce qama khatiban fi bani Isra'ila, kaga ya tashi yana huɗuba a cikin banu Isra'ila, kenan ana nufin Musan banu Isra'ila ne. Kenan wancan maganar Naufal al-Bakali ba daidai ba ne ba. Sai aka yana cikin wa'azi shi Annabi Musa, sai aka ce da shi akramakallahu, wai yanzu a duniya kam waye yafi kowa ilimi ne? Sai kawai Annabi Musa take sai ce ana, ni nafi kowa ilimi. Allah kuma sai ya ce a'a, sai an ladabtar da kai akan wannan maganar da ka faɗa. Da ya kamata ka ce Allahu a'lam. To shi hujjar Annabi Musa, tunda a wannan zamanin shine annaban Allah ko ba ka ba, shine annaban Allah, kuma duk wani mai ilimi ma shi yake karantar da shi. Da haka yana ganin ai ba wani wanda yake sama da shi, kawai it's normal, kawai shi yake gaba da kowa. Shi dai bai san wani wanda ya fi shi ba, tunda shine annabi, shine manzo. To ba girman kai yayi ba, ba nuna isa yayi ba, ko ba haka ba ne ba. Yanzu kamar misalin a iya sanin ka duk masallacin nan yau ba wanda ya kunso ₦100,000 ya soke aljihun wandan sai yake zaune da ita sai kai. A iya sanin ka ba wanda ya kunso ta, in ma akwai mai ita dai to bai zo da ita ba. Aka ce wa yake da 100,000 a nan? Ka ce ni ne. To ka yi bayani ne akan abin da ka sani. To shi ma ya yi bayani ne akan abin da ya sani. Ashe kuma kai sanin ka gajere ne. Ashe akwai wani yana can a gindin bishiya yana zaune, ya ƙi ya shigo don kar ma a nemi taimako. Yana soke da ɗarinsa, dan da ya je an fara hura microphone na neman taimako, kaga sai haɗa takalman sai ƙara gaba. Ashe akwai wani ba kai ba. To sai a ce ka yi magana wacce take baka da ilimi. Kawai sai Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi, ya ce li abdan bi majma'il bahrain, ina da wani bawa A wani guri da ake ce da shi Majma'il Bahrain, kogin Faris da Korum da muka faɗa a baya, in ji Abdullahi dan Abbas. Huwa a'lamu minka, ya fi ka ilimi ya kai Musa. Sai Annabi Musa yake cewa ya Rabbi fa kaifa li bihi, ya Ubangiji na, yaya zan haɗu da shi? To daga nan za mu rinƙa yi muna cire fa'ida. Duk inda mutum ya nuna da ilimi, do Allah kada wata rana zance ya sa ya buɗe baki ya ce ya fi kowa ilimi. Duk inda ka kai da hadda Ƙur'ani, kana jin kai haddaka dafaffiya ce, gogaggiya ce, to kar ka yadda ka daki ƙirji ka ce ba wanda ya kai ka kaza. Wallahi ba mamaki akwai wanda ya fi ka ma, ba wai wanda ya kai ka ba. So shi kullun ilimi ana mai da shi ne ga Allah. Ba a alfahari da ilimi, ba a alfahari da matsayi, ba a alfahari da kuɗi. Kullum ka nuna cewa kai ɗin ba kowa ba ne. Kai haƙuri, haka ake so. Tunda ku ga annabin Allah ya yi, shi ba ma alfaharin ya yi ba, amma an ladabtar da shi. Duba wahalar da ya sha na neman ilimi, aka ce sai ka je ka nemo karatu a gurin wanda ya fi ka. Kenan wannan yana nuna a gari idan akwai wanda ya fi ka ilimi, ya kamata ka nemi ilimi a wajensa. Kada ka yi girman kai, ai mu aka sani, ai mu ne masu kaza, kar ka yi haka. Ya ce ya Ubangiji, ya zan haɗu da shi? Allah ya ce da shi ka ɗauki kifi a matsayin guzuri, ka sanya shi a cikin miktal, kwando, ka ta tafiya da wannan kifi. Duk inda ka je kana tafiya, ka nemi wannan kifi ka rasa daga cikin kwandonka, fa zamma huwa ko fa huwa zamma, to in Allah ya sa da wannan bawan Allah yana nan, ka je ka neme shi, za ka samu karatu a wajensa. Haka annan Musa ya ɗauki wannan kifi ya sanya shi a cikin kwando, ya kama hanya ya nemi abokin tafiya, almajirinsa. Wannan yake nuna idan malami zai yi tafiya, to yana da kyau ya rinka ɗaukan almajirinsa su tafi da shi, saboda abin da zai je ya dawo. Shi almajirin zai rinka yi masa hidima ne a hanya. Yana buƙatar zai kama ruwa, a'a yana buƙatar zai je wani wuri, a matsayinsa na malami yana da daraja, to ya kamata ya samu wani wanda yake idansa ne, ba komai ne zai je ya yi ba, dan ba wai kare gangan jikinsa ba ne, a'a kare ilimin da yake tafa da shi ne. Ya fi daraja akan a gan shi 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 kaɗai tsurarsa, a gan shi alal aƙalli yana tare da wani yana biye da shi. Wannan kima ce. Kuma za ga shugaba, duk yadda shugaba yake, zai ga bai fiye tafiya shi shi kaɗai ba, saboda matsayinsa ai ya wuce ya yi tafiya shi shi kaɗai ai. To shi yasa Musa ya ɗauki fatahu Yusha ibn Nun, shikenan suka kama hanya suna tafiya. Ba tsaya ba sai da suka je gindin wani dutse, suka kwanta za su yi bacci, baccin ya kama su. A cikin baccin ne da suke yi kawai kifin nan ya ɗan tsallaka ya fita, fa saqata fil bahri, ya fada cikin kogi. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Allah madaukin sarki ya sa wannan kifi yayi ta tafiya, ya ta tafiya, har sai da ya je wato wani guri ya tsaya, ya zama kaman fasara mislat taq, kamar gini shi wannan kifi din. Sai gashi tsegege, a'a abun mamaki. Yayin da annabin Allah ya farka da shi da yaronsa Yusha bin Nun, sai suka ga ba su ga kifinsu ba, kamar yadda Allah ya ba da labari. Shi kuma Nun, Yusha bin Nun, sai ya manta bai gaya wa Musa cewa kifin nan fa ya bata ba. Suka yini guda da dare suna ta neman wannan kifi har sai da gari ya waye. Ai afwan, yini guda da dare guda suka yi bacci suka farka, sai Musa ya ce kai kawo mana guzurinmu, lalle mun shiga gajiya. Sai shi Yusha sai ce da shi a ra'aita iz awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-hut. Kaga lokacin da muka je wajen wannan dutse muka kwanta muka yi bacci, wallahi ni na manta wannan kifin a wurin. Wa ma ansanihu illa shaytanu an adhkura, ba abin da ya mantar da ni in tuna sai shaydan. Kaga ashe shaydan tun wancan lokacin yana nan yana aiki irin nasa, to ka kula. Shikenan A nan Musa ya ta mamaki, ya ce yanzu kifin na ya bata? Sai Yusha ya ce ƙwarai. Sai Musa ya ce to zalika ma kunna nabghi. To ai wannan abin da muke nema kenan, inda wannan kifin ya bata nan Allah ya sanar da ni a nan ne gurin karatun. Ya ce mu koma baya. Suka koma suna ta hira a hanya, suna tafiya suna hira, har sai da suka je wannan dutse da suka kwanta. Ara'aita idh awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-huta. Sai da suka koma wannan sakhra din, suna zuwa sai suka tarar da fa idha rajulun musajjan bi thawb, suka tarar da wani mutum yana lulluɓe a cikin wani bargo. Suna zuwa sai Musa ya ce assalamu alaikum. Wannan bawan Allah ashe shine ake ce da shi Khadir, shine Bahaushe yake cewa Halliru, amma sunan Khadir ne, amma Bahaushe ya juya ya ce Halliru. So duk wanda ake ce masa Halliru, don Allah a gyara a rinka ce masa Khadir. An gane ko? Khadir ko Khidir. Sai shi wannan bawan Allah Khadir ya ce a'a, wa anna bi ardika salam, yaya aka yi ina mu ina sallama a wannan ƙasa? Saboda ya san ba wanda zai zo mai sallama a wannan wurin. Waye ma ya san sallamar har da zai zo ya masa sallama? Yace wa anna, yana mamakin yin sallama a nan. Waye mai mana sallama a nan? Musa ya ce ana Musa, ni ne Musa. Ka duba an mamaki, bai ce ni ne annabin Allah ba, sai ya ce ni ne Musa. Sai Khadiru yake ce da shi, Musa bani Isra'il, Musan da nake jin labari na sani, Musan banu Isra'ila? Kala na'am. Sai Musa ya ce eh ƙwarai ko ni ne. Ataituka litu'allimani mimma ullimta rushdan. Ya kai Khadir, na zo ne don ka koya mun cikin abin da Allah ya koya maka na shirya. Allahu akbar. Yau ga annabi ya zo neman karatu. Ashe shi ilimi akar makalla zuwa wurin da yake ake yi, ko ba ka ba ne? Ilimi takakkeniya ake a yi tafiya a je inda yake a nemo shi. Ba wai kana zaune kai kullum sai dai a zo unguwarku a yi maka ba, ko a zo masallacinku a yi maka ba, ko kuma in ka ga dama ka zo, in ka ga dama ba za ka zo ba. In ka zo ra'ayinka ne, in ma baka zo ba ra'ayinka ne. Amma in malami bai zo ba wannan shine abin zargi. Kaga bai zo ba, malamin nan yau bai zo ba. Amma kai kuma duk ranar da baka zo ba malamin ma bai san baka zo ba. To kaga takawa ake aje a samu ilimi duk inda yake. A nan gurin da Allah kun ji an ce sun hau doki ko raƙumi, ko sun hau buraƙa, ko sun hau jirgin sama, ko sun hau kaza, sun hau kaza. An ce dai sun je neman ilimi. To da ko meye ana zuwa neman ilimi. Kwanan nan muka je wa'azi garin Potiskum, Allah ya saka musu da alkhairi. Karatu ne muka je, garin babba ne, yana da faɗi, yana da nisa da wurare ma da ƙauyuka. Wallahi da yake an kafa dokan hawa mashin, ɗaliban ilimin garin galibin su kowa keke ya siya. Mutum yana da matsayin da zai hau babur, tunda an kafa dokar ba a hawan babur, kekuna suke siya. Idan ka je wurin wa'azinsu sai ka tarar da keke ya fi 1000. Manyan mutane sai ka gansu akan kekuna. Nake tambaya sai aka ce ai daga nesa suke zuwa, tunda ba a samun motar haya. In dai za a yi wa'azi bayan magariba, bayan isha'i, bayan ƙarfe kaza, ƙarfe 10 ma duk an daina zirga-zirga. To duk masu motar haya kowa ya koma gida, an kafa doka. To da su yi hasarar wannan karatun, gwanda su hau kekuna. A nan Potiskum fa ba wai wani guri ba. Su hau kekunansu su zo wajen wannan karatu. Ana tashi kaga keke ya fi 1000, wur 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 ana tafiya, saboda suna kwaɗayin karatu. Kawai sai na tuno mu nan yadda muke a Kano cikin ni'ima. Wani bare ma zo gurin karatun ba sai abokinsa ya buga mai, malamin ya zo kuwa. Wani kuma idan ba zai samu zuwa karatun ba, baya da kuɗin mota, sai ya buga wa malamin ya ce wallahi malam ina son zuwa karatun amma yau bani da kuɗin transport. Ko ana wani darasi ko ana wani abu ne yana so zai zo. Ko kwanan nan wani ya mun a wayata ɗin akwai text, wallahi malam ina so in rinka zuwa gurin karatunka amma wallahi bani da kuɗin mota ne.
Kenan ka nemo man kuɗin mota kenan. Kuma lafiyar su kalau fa. Kuma daga inda yake, inda ake yin karatun nan, duka duka bai wuce minti 15, minti 30 ba, ya taka da kafa ya taho. Ya yi training, ya taka, ya samu lafiya. Dan wallahi ina gaya muku, wallahi mai tafiyar kafa ya fi mai hawa babur lafiya. Kuma in samun lafiya, ya fi mai mota ma lafiya. Dan tafiyar kafa exercise ne, ku tambayi likitoci. Wannan tafiyar kafan da muka rena ta, a nan ake kashe cututtuka masu tarin yawa. Mai yawan tafiya kafa, da yawa cikin cututtuka wallahi ba su kama shi. Wani ciwon kugu, wani ciwon kafa, wani zazzaɓi, wani waye waye, cututtuka da yawa yana ƙone su ta dalilin tafiyar kafan nan da yake. Shi yasa mutanenmu na ƙauyuka suka fi mu lafiya. Mu yanzu ga asibitoci bila adadin a garin nan a cike suke, amma ka je ka tarar da ƙauye gaba ɗaya babu asibiti. Kuma wallahi sai a yi wata da watanni ba a je aka yi wani asibiti ba. Sun fi mu lafiya saboda suna zuwa gona, suna tafiyar kafa, suna faskare, suna noma, suna yin gumi, suna kaza. Ni ko ni da kai kullum sai dai mu cika jakar mu, mu ƙoshi. Yaro ƙarami kaga yana da tumbi. Ƙaramin yaro matashi bai kai ya kawo ba ya fara ajiye tumbi irin nawa ɗin nan. Wallahi kuwa. So ya kamata mu rinka ɗaukan darasi, karatu mu neme shi. Duk wanda ya wahal da kansa akan neman ilimi, rayuwarsa tana albarka. Duk wanda yake wahal da kansa, ya ware wa kansa lokaci, baya wasa da karatu, wallahi zai ga wannan haske ranar da ya mutu a cikin kabarinsa. Kuma wannan karatun da kuke gani shine ya saura mana a rayuwa, abin da za mu je mu ji daɗi. Ni dai ina gaya muku, na sha faɗa a karatu, wallahi tallahi Allah shahid, ba ni da wani yanayi a rayuwata da nake jin daɗi irin lokacin da nake kan kujerar karantarwa. Na sha faɗa, zan taho da ciwon kai, ba ni da lafiya, in zo in hau kan kujerar nan, amma cikin taimakon Ubangiji ina fara karatun nan Allah yake ɗauke mun wannan ciwon kat gaba ɗayansa. Sai na yi karatun na gama tas. Wani lokacin sai bayan awa 1, awa 2 na kwanta a gida ma ciwon ya damu. Wallahi nakan zo da ɓacin rai da damuwa akan matsalar kaza, matsalar kaza, amma ina fara karatu to Allah yakan ɗauke mu. Kuma ko hutun karatu ɗin ɗauke ana bayarwa, ku tambayi duk wani malami da yake karantarwa a garin nan, in an ba da hutun karatun nan, duk inda ya ɗauki sati 2, 3, 4 bai je karatun nan ba, to sai ya fara jin baya jin daɗi, saboda ibada ce. Kai kanka kana samun ƙaruwar imani akan karatun da kake, kana karantar da mutane, kana girgiza zuciyarka, kana ƙara samun kusanci zuwa ga Allah. So idan har annabin Allah zai ɗauki lokaci mai tsawo ya yi guzuri don ya nemo ilimi, to kaga kai ma ya kamata in zaka nemi ilimi sai kai guzuri. Zaka je makaranta ne, tanadi ɗan guzurinka, kuɗin mota ne idan zaka hau, ko kuɗin abin hawa, ko kuma wataƙila kana buƙatar, kana azumi ranar Litinin ne, tanadi ɗan guzurinka da lemo da ainihin dibinan da zaka saya da ruwanka na fiya wata. Ba laifi, karatu zaka je yi guzuri, kamar yadda zaka shiga university kana yin guzuri ai, kamar yadda zaka je kasuwa kana yin guzuri. To mu rinka ɗaukan darasi akan irin waɗannan abubuwa. Allah ya saka Annabi Musa da alkhairi. Shikenan suka koma suna kissantawa, ba su koma ko ina sai suka ji kai mai sallama. Ka ce Musan bani Isra'ila? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce na zo ne don ka koyar da ni ilimi. Sai kawai Khadir ya ce da shi, tab, ai innaka lan tastati'a ma iya sabra ya Musa. Ya kai Musa, ba za ka iya haƙuri da ni ba. To wannan malamin ina jin mai yaji ne kenan, yana da tattasai da tumatir da yaji. Farko abin da ya gaya Musa, ya ce ba za ka iya haƙuri da ni ba. To wannan abin da malaman fiqh suke cewa, ashe zai iya yiwa Allah ya jarrabe ka da malami mai tsanani. A cikin malamanka watakila wani ruwan sanyi ne, wani fulawa ce laushi ne, wani kuma kana karuwa da shi amma yana da zafi, sai kai haƙuri da shi da yajinsa. In ya watso maka ka karɓa, kada hure shi kafin ya gama yin sanyi ka haɗiye. Annabi Musa da yanzu a nan gurin yana gaya mai ce ba za ka iya yin haƙuri da ni ba. Ai ba ce a gaskiya tun da kai lamarinka yana da wahalan sha'ani ni na haƙura. A ba haka ba, ba haka ba. Yanzu idan ka je za ka yi sana'a, za ka nemi kuɗi a wajen wani, za ku yi harkar kasuwanci da wani kuma akwai samu. Duk yadda mugun halinsa yake za ka yi haƙuri don ka samu wannan kuɗin. To shi ma malami duk yanda yake sai ka yi haƙuri da shi don ka samu wannan ilimin. Imam A'amash Suleiman ibn Mihran babban malami, yana da almajirai bila adadin.
Yana da majalisi na hadisi, kuma yana da wata irin ɗabi'a. Wani lokacin idan ya zo yana da karensa, kare mai cizo, sai ɗalibai sun haɗu a ƙofar gida suna jiran ya fito, sai ya sako karen nan ya danno cikin ɗalibai, ya gaya ma sai gudu, duk wanda ya kama kuma kaza, karen nan ya baza su, sai kuma ya koma gida. Sai malamin ya zamansa. Aka ce, akar makallawa, me yasa kake haka? Ya ce, ai shi ilimi dole sai da jarrabawa. Na yi wannan ne don in gwada su in ga waye yake zuwa karatun dan Allah. Ɗalibai na Allah ɗin ko karen ya kore sai su sake dawowa, sai su leƙa su ga baya nan, baya nan, sai su dawo saboda kwaɗayin abin da za su samu a wajen malamin. Kamar yadda hanya ce akwai 'yan fashi da makami, amma hanyar kasuwancinka ne, na business ɗinka ne. Wata ran an tsare hanya, an yi operation, an yi kaza, ina jin bai zai hana gobe ka dawo ba. Za ka daɗa, in ka ji hanya ta yi lafiya sai ka daɗa dawowa, saboda me? Abin da za ka samu na alheri a wannan hanya. Ya ce, to ina yin wannan ne don in tace ɗalibai na ƙwarai, su zan bawa karatu, ba 'yan yuyuyu, 'yan abiyari ma a sha kiɗa ba. Allah ji kan Suleiman ibn Mihran. To sai Musa yake cewa, sai shi Khadir ya daɗa ce da shi, inni ala ilmin min ilmin Allah allamanihi la ta'lamuhu anta. Ya kai Musa, ka sani ni ina kan wani ilimi daga cikin ilimin Ubangiji, Allah ya sanar da ni, amma kai baka sani ba. Kai ma kuma Musa kana kan ilimi daga cikin ilmumuka da Ubangiji ya baka, ni ɗin Khadiru ban sani ba. Ka duba malamin da tawazu, ni ina da abin da baka sani ba, kai ma kana da abin da ban sani ba. Sai Musa ya ce, satajiduni insha Allah sabiran wala asilaka amra. Insha Allah za ka same ni mutum ne mai haƙuri, kuma ba zan saba umarninka ba. Kaga haka ake son ɗalibi ya zama mai haƙuri. Malamai suka ce kenan ɗalibi lokacin da yake neman ilimi dole ya zama mai haƙuri. Ko ban yi muku sharhi da bayani ba, ba kana karatun jami'a ba, in baka yi haƙuri ba sai dai ka fita ka bar university. Wulaƙanci dai na lakcarori, wulaƙanci ya tara ku awa kaza ya ƙi zuwa, kuma sai kun tafi ya ce ya zo, kuma ya ɗauki attendance. Wulaƙanci dai ya muku jarrabawa abin da bai koya muku ba. Gashi nan dai ba abin da ba a gani. Kuna neman kwalin diploma, ba wulaƙancin da ba ku gani ba. Haƙuri kuka yi kuka samu. Kuna neman kwalin digiri, ba wulaƙancin da ba ku samu ba. Haƙuri kuka yi don ku same shi. Amma me yasa ba ku iya yin haƙuri wajen neman ilimin addini? Me yasa ba ku iya haƙuri? Wani ya samu saɓani da malami, wani malaminsa, wallahi na daina zuwa karatunsa, inda ma haka ne wallahi ba ruwana da shi. Ayya, waye ragu? Waye ragu? Kai ka ragu. Malami mai karantarwa in ka zo majalisinsa ya sani, in ma baka zo ba ya sani, ina ruwansa da kai banzan bazara karan kaɗa miya, da ka zo da kar ka zo miya amfaninka? Tunda ka ƙi ka zo ka samu shiriya, me asararsa ci? Idan ka mutu Allah ya sa ka a cikin wuta, shi me ya asararsa? Babu. So akwai masu wannan zaɓe, wasu suna ganin ma zuwa karatun wai wajen wani malami ma alfarma suke masa. Ai mu ne ma zuwa karatun, kada Allah ya sa ka zo. Wanda yake aikinsa dan Allah, dan Allah yake, baya waiwaitan waye waye, waye zo waye bai zo ba, baya damuwa dan wani bai zo ba, kuma bai damu ba dan wani ya zo, ko wani ya zo ko kar ya zo. Abin so ne tunda da'awa ne karantarwa a zo din. Amma inda wani zai taurare ya ce shi bai zo ba, to shikenan. Kana kiran mutum ya zo ya shiga aljanna, sai ya ce shi bai shiga ba, to ina ruwanka? Shikenan sai ka ƙyale shi. Kenan ka sani neman ilimin da kake yi wa kanka kai. Yanzu kamar lecturer ne yana lecturer a jami'a, wai sai ka ce wai barin sake zuwa lecture sa ba, ni ina ruwana da shi. To waye asara? Kai kai asara. Kai za a zo ba da CA baka da shi, za a zo jarabawa baka da shi, sunanka za ka ɗebi carry over ka ta wahala. To haka al'amarin yake, kai ma a nan ɗin kana da carry over a kiyama. Ku rinka ganewa, ina fata ana fahimta. Annabi Musa ya ce ni dai zan yi haƙuri, satajiduni insha Allah sabiran wala asilaka amra. Sai Khadru yake cewa to ga sharuɗa. Daga nan malamai suke cewa ya halatta, yana daga cikin ƙa'ida ta ilimi, idan ɗalibi zai yi karatu a hannun malami, malami ya kafa mai sharuɗa da dokoki. Sai Khadru yake ce da shi, kai Musa, ga sharuɗan karatu a wajena. Fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Idan ka bi ni, duk abin da ka ga na yi kar ka yadda ka tambaye ni sai na baka labari akan shi.
Ba na son yawan tambaya ana cikin karatu. Ka ji dokarsa. Suka kama hanya suna tafiya har sai da suka je bakin kogi. Wani jirgin ruwa ya zo wucewa. Suka yi magana wa masu wannan jirgin ruwa su ɗauke su. Suna zuwa sun tsaya za su ɗauke su, da Musa da Yusha'u da Khadiru. Masu jirgin ruwan tun da 'yan wannan wurin ne, sai suka gane Khadiru. A kama aka ce, a ai akar makalla, ai wane suka ce ku shiga kyauta, ku shiga kyauta. Fa hamaluhum bi ghairi naulin, suka ɗauke su ba a biya kuɗi ba. Annan Musa ya ce, a ashe wannan babban mutum ne a nan, ko kuɗi ma baya biya kuɗin jirgin ruwa. Musa yana murna mutanen nan sun musu mutunci. Suna hawa wannan jirgin ruwa suna fara tafiya. Wallahi kawai sai ga Khadirun nan ya ɗauko magirbi ko gatari ko wani ƙarfe haka, ya faskare wani ɓangare na jirgin ruwan nan kawai. Ka duba fa, jirgin ruwa na katako ne. Bawan Allah nan kawai sai faskare jirgin nan. Ka san jirgin aka faskare shi yana cikin tsakiyar ruwa, ruwa bulbulowa zai yi nutsar da su ya halakar da su. To sai Musa ya ce, a kad hamaluna bi ghairi naulin amatta ila safinatihim fa kharaqtaha litughriqa ahlaha. Kawai sai Musa ya tinkari malamin sa ya ce, a su ɗauke mu kyauta ba mu biya kuɗi ba, ka ɗauki gatari ka sare musu jirgi don ka je ka nutsar da mutane ka halakar da su. Laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da abun mamaki, abun ki. Sai shi Khadir ya ce, kai, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra? Kai Musa, ban gaya maka ba, ban na ce maka ba za ka iya haƙuri da ni ba? Sai Musa ce, ka la tu'akhidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Do Allah kai haƙuri, kar ka kama ni daga abin da na manta, kuma kada ka takura mun, kada ka matsanta mun, kada ka jefa ni cikin kunci, shine wala turhiqni min amri usra. Kaga annan Musa ya ce masa, a ai mantawa dai. Kaga a nan gurin Allahu akbar, yana wai wannan ashe faskare jirgin shine ilimin. Ka ji wani karatu, amma fa na zahiri ne ba na baɗini ba. Yawwa, kar wani ya zo ya ce mana ai wannan ilimin baɗini ne. Zahiri ne, magirbi ya ɗauka ko gatari ya faskare jirgin ruwa, haka Ƙur'ani ya faɗa. To kai ma ina jin ai kai ma za ka yi magana ko kuwa dole ka manta. Shikenan Khadir ya haƙuri. Sai annan sai manzo Allah ke cewa kai, manzo Allah ke cewa abu na farko dai da ya faru ga Musa mantuwa yayi. Abu na biyu da za mu zo mu faɗa nan gaba sharaɗi ne. Na uku kuma da gangan ne, kamar yadda riwaya ta zo ingantacciya. Shikenan a riwaya ta zo, shikenan sai ga tsuntsu ya zo, sai ya sauka kan bakin teku, bakin kwale-kwalen da take ɗauke da su. Yana zuwa yana kan bakin kwale-kwalen ruwa, jirgi yana tafiya yana tafiya. Alhamdulillah bai nitse ɗin ba, wani guri da ya faskare. Da aka yi masa magana shi kuma Khadiru sai ya daina faskararsa, sai ya tsaya haka. Ashe yayi ne daman dan ya illata jirgin, kuma ya illata shi, ya bashi mai gibi. Sai wannan tsuntsu sai kafa kansa ya ɗan caki ruwan, ya ɗan kaman sha ruwa daga cikin ruwan kogin. Sai Khadiru yake cewa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allah illa misla ma naqasa hadha al-usfur fi min hadha al-bahr. Yace ya kai Musa, kaga da ilimi na ni din da aka ce ka zo karatu wajena, da kai iliminka da nace kana da abin da ka sani ni ban sani ba, da nawa da naka, babu wani abin da muka tauye daga cikin ilimin Allah illa kamar yadda wannan tsuntsu ya kafa kansa ya ɗan ɗebi ruwa a cikin kogin nan ya ɗaga kansa. Kana ganin ya rage ruwan kogin nan? Musa ya ce bai rage ba. Ya ce to mu ma haka ba mu rage Allah da komai ba. Suka fita daga cikin jirgin ruwa. Kaga ya ƙara masa wani karatu ko? Wannan yana nuna ma ilimin Allah baya ƙarewa. Ilimin Allah mai yawa ne. Shi yasa kullum aka ce kai mai neman ilimi ka rinka cewa wa qur rabbi zidni ilma. Ka ce ya Ubangiji ka ƙara min ilimi, ya Allah ka ƙara min wadata, Allah ka ƙara mana ilimi, Allah ka ƙara mana ilimi. Shikenan suna cikin tafiya, Sun fita daga jirgin ruwa, masu jirgin ruwa sun tafi. Su dai da aka faskare musu jirgi ba su yi magana ba, amma dai abin ba daɗi. Sun ɗauki mutumin nan kyauta da shi da jama'arsa, kuma ya zo ya faskare musu jirgi, ba su ce masa komai ba, amma sun san malaminsu ne a wannan tsibiri. Suna cikin tafiya sai ga wani ɗan ƙaramin yaro yana wasa da yara a bakin hanya. Kawai wato Khadiru ya kama wuyan yaron nan ya murɗe, kawai ya kashe shi. Musa ce, kai, a qatalta nafsan bi ghairi nafsin, nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin? Haka kurin muna tafiya ka kama yaro ka murɗe wuyansa ka kashe shi ba tare da yayi kisan kai ba? Laqad ji'ta shay'an nukura, gaskiya ka zo da abun ki. Haba. Sai shi Khadir ya dawo ya ce, a'a, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra? Kai ni ba na ce maka ba za ka iya haƙuri da ni, ni kan farkon tafiyar mu ba na ce ka hakura ka bi ni ba, ba na ce kai baka da haƙuri ba, ba za ka iya haƙuri ba. Wannan abun ya fi na farko, tunda na farkon ya ce mantuwa ne, to wannan na biyun fa. To Musa dai bai ce komai ba a nan, bai ce a'a da Allah kai haƙuri mantuwa ce ta bi na ƙara yi ba. To kuma wannan yana nuna cewa ashe malami idan ɗalibi ya yi masa wani abun da bai kyauta ba, ya kamata ya yi masa me? Ya masa magana, kare ya shiru ya ƙyale shi, ya ja masa kunne. Karatun da za mu gane kenan. Sai Musa ya kankan da kai ce, to shikenan, in sa'altuka an shay'in ba'da hafala tusahibni, in na sake tambayan ka wani abu, na sake maka shigegeniya akan wannan al'amari bayan wannan, to shikenan fala tusahibni, kar ka yadda ka sake tafiya da ni, ka watsar da ni kai tafiyar ka bar ni kawai. Qad balagta min ladunni uzra, gaskiya ka riga ka gama bani uzuri iyaka. Fantalaka, suka ci gaba tafiya. Shikenan suna tafiya suna tafiya sai suka je wani gari. Suna zuwa wannan gari sai suka je suka roƙi mutanen garin nan, suka ce da Allah ku taimaka mana da abinci. A nan gurin malamai suka ce in mutum yana cikin yunwa, yana cikin buƙata, yana cikin talauci, ba laifi ba ne ya ce a taimake shi. Amma mutum ya mai da roƙo sana'a shine haramun. Amma kaga waɗannan bayan Allah ba guzuri ne, suka ce a taimaka mana, ku ba mu abinci, ku karɓi baƙuncin mu. Fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ce bara mu ɗauki baƙuncin naku ba. A'a, waɗannan mutanen gari ne wannan. Annabi Musa ran sai ya ɓaci, ya ce waɗannan mutanen ba su da tausayi, mu zo muna baƙi mu ce ku taimaka mana, bara ku taimaka ba, a zuciyarsa. To ana cikin tafiya a cikin garin, sai kuma ga wata katanga ta wasu mutane daga cikin mutanen garin. Katangar ta ɓantare, tana ƙoƙarin ta faɗi ƙasa. Kawai shi Khadiru yana zuwa sai ya kama wannan katanga, sai ya tura ta, ya gyara ta, ya liƙe ta, ya mayar da ita yadda ya kamata ta zauna. Sai Musa ya ce, a'a, yanzu qaumun atainahum falam yut'imuna, yanzu mutanen da suka zo mana suka isa ba mu abinci, suka isa karɓi bakuncin mu, ka zo kai musu wannan kyauta. Gaskiya laushi ita lattakhasta alaihi ajra. Khadiru, ka karɓi kuɗi. Khadiru bai ce mai komai, kaga sai ce kaga hadha firaqu baini wa bainaka, kama hanya kai tafiyar ka, na daina karatu da kai. Hadha firaqu wa bainaka. To kaga duk wanda ya takura maka nan gaba, ka ce kaza ya ƙi ya daina, ka ce kaza ya ƙi ya daina, ka ja mai kunne ko ka ja mata kunne ko ka ja mai kunne ya ƙi ya daina, ka ce kaga hadha firaqu baini wa bainaka, yau mun rabe, mun yi firaku, kama gabanka. Ko ka ce mata kama gabanki, ita tafiyarki, in ka ga za ka iya, amma fa yauwa, amma ba zan ɓoye maka ilimi ba. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alai sabra, zan baka labarin ko in maka fassarar abin da ka kasa yin haƙuri akai. Manzo Allah yake cewa ka wadidna anna Musa kana sabara, gaskiya da mun so Annabi Musa yayi haƙuri hatta ya qussa alaina min khabarihima, ayi ta tafiya ya bar Khadir ɗin nan yayi ta yi, yayi ta abubuwan da zai dan daga baya zo ya ba mu labari mu ji ilimi. Sa'id bin Jubair yake cewa Abdullahi dan Abbas yana karanta a kira'arsa wa kana amamahum, a cikin ayar arama zai zo karanta mana wa kana wara'ahum malikun Ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Shi a riwayarsa, a qira'arsa, wa kana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba. Wato dalilin da yasa ya faskare wannan jirgi na ruwa, ashe a gabansu akwai wani azzalumin sarki ne, in ya ga sabon jirgin ruwa kwale-kwale ba mai matsala ba, ƙwace shi yake yi. Don haka da suka hau, Khadiru ya san da wannan matsalar, su kuma masu jirgin ba su sani ba. Shine ya ɗauki wannan abun faskare ya faskare jirgin, saboda da a ƙwace jirgin gaba ɗaya gwanda a masa illa yanzu a nan gurin, idan sun je sarkin nan yana gani kawai sai ce ko wuce. Sa'id bin Jubair a riwayarsa daga Abdullahi dan Abbas daga Ubay ibn Ka'ab, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Annabi Musa ya tashi ne yana yi wa mutane wa'azi can farko kenan, ya yi musu wa'azi, ya musu karatu, ya sa su kuka, zukatan suka yi taushi. Sai da ya juya ya tafi gida, sai wani ya kira shi ya ce ya kai annaban Allah, hal fil ardi ahadun a'lamu minka? Shin a bayan ƙasa kan wai akwai wani mutum da ya fi ka ilimi ne? Sai Musa ya ce a babu, bai mayar da ilimi zuwa ga Allah ba. To wannan dalilin shine Allah ya jarabe shi, ya ce da shi to ga bawanmu nan Khadir, ka je a Majma'il Bahraini, ka je ka nemi ilimi a wurinsa, ka nemi karatu a wajensa. To aran ma da ka tuna inda muka tsaya yanzu, wannan na baku samari ɗin ayoyin da za mu karanta ne nan gaba ko? Tayyib, ba ni dalla dalla mu je akram kallah.
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Annabi Musa yake cewa daidai lokacin da ya tambayi yaron sa Yushau ina kifinmu, sai yaron ne ya ce ai lokacin nan da muka je muka kwanta a jan wajen wannan dutsen, ai ni na manta. To shikenan sai ke ce to ai abin da muke nema kenan. Qala zalika ma kunna nabghi. Qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaban. Wannan ajaban din kamar yadda malamai suke faɗa, kifin ya shiga cikin kogi yana tafiya, ajaban Musa yake ta yin mamaki. Ina fata ana fahimta kamar yadda malamai suka faɗa. Wasu kuma suka ce wannan maganar ta Yusha'u ne, wattakhadha sabilahu fil bahri ajaban, abun mamaki sai ga kifin nan ya kama hanya ya shiga cikin a kogi yana tafiya. Wato fa ajibtu min dhalika ajaban, Yusha'u ne yake cewa ni ko wannan abu ya bani mamaki. A wata riwaya kuma aka ce Musan ne abun ya bashi mamaki. To zalika ma kunna nabghi fartadda ala asarihi ma qasasa, suka juya ta hanyar da suka biyo ɗin nan suna ta ba da wato ainihin kissa, suna ta ainihin wato tattaunawa, kaji kaza, kaji kaza, kaji kaza, kaji kaza. Malamai sun ta faɗa shi wannan Khadiru din me yasa aka sa masa suna wato Khadiru. Wasu suka ce an ce da shi Khadiru ne wai idan ya zauna akan sallaya fara, abin shimfiɗi fari, in Allah ya sa da yana zama sai ya zama kore shar, shine aka ce da shi Khadir, daga khadra ne. Duk inda ya zauna sai abin ya zama kore shar ɗanye, haka Allah ya yi shi. Allahu akbar, Allahu akbar. To sai me ya faru malam?
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Allah ya ce suna zuwa wannan guri ga su sun komo, fa wajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa cikin bayinmu. To nan ne malamai suka ce bawa ne cikin bayin Allah shi Khadir, dan akwai sabanin malamai da za mu zo mu faɗa, shin wannan Khadir din annabi ne ko ba annabi ba ne? Wasu suna cewa annabi Halliru, wai ashe annabi ne. Wasu kuma suna cewa a'a, Allah cewa ya abdan min ibadina ya ce, bawa daga cikin bayinmu kenan ba annabi ba ne. Atainahu rahmatan, haƙiƙa mun bashi rahama, rahama ni'ima, min indina daga gare mu, wa allamnahu mun karantar da shi, mun ilmantar da shi, min ladunna daga gare mu, ilma ilimi, muka yi masa ilhaman ilimi, ma'ana muka sanar da shi wasu abubuwa a ɓoye wanda wani bai sani ba.
Da yawa daga cikin malamai mazowa ilimi suka ce annabi wato Khadiru ba annabi ba ne ba, duk da cewa akwai saɓani shin annabi ne ko ba annabi ba ne ba. Wasu Ibn Salah Allah masa rahama ya tafi akan ra'ayin cewa wannan bawan Allah, afwan, ba wai yana raye ko baya raye ake tattaunawa bayan cewa annabi ne ko ba annabi ba. Ibn Salah ya tafi cewa yana raye. Shin magana ta biyu, shin mu je cewa ba annabi ba ne, da yawa malamai sun ce ba annabi ba ne, to yana nan yanzu ko baya nan? Khadiru yana nan? Ibn Salah ya ce yana nan. In ji Ibn Salah ya ce yana nan har yanzu, dan ko ba a ba mu labarin ya mutu ba. To amma babu wata riwaya ingantacciya da ta tabbatar da cewa yana nan. Gaskiya mutumin da ya zamani tun lokacin Annabi Musa a ce har yanzu yana nan. Akwai riwaya da aka kawo a hadisin ta'aziya ake ce da shi isnadin sa da'ifi ne da sauransu. Malamai dai su suna cewa yana raye, amma dai zancen bai inganta ba. Allah ya ce ya bashi ilimi ko ba haka ba ne? To sai Musa ya ce masa me?
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Musa yake cewa hal attabi'uka, shin da Allah ko zan bi ka? Ka duba ladabin neman ilimi. Shin ko in zo in bi ka? Kamar za ka yi karatu wajen malami ne ka ce malam ko za a taimaka min in rinka zuwa karatu? To Allah ko za a yi min izini in rinka zuwa ɗaukan ilimi? Malamai suna faɗa a da wanda yake zuwa makaranta zai ɗauki karatu a wajen malami sai ya nemi izini, ba kawai haka yake zuwa ba. Kuma idan ya zo karatun littafin da ake ma bare ma zo da littafi ba, sai an ajiye shi ya ɗebi watanni yana zuwa ba littafi, yana kallon yadda ɗalibai suke ladabin karatu kafin a ba shi dama ya sa littafi. Kuma malamin shi zai ce ga littafin da zai sa. Ni da nake muku magana ɗin akwai wasu malaman da na yi karatu na soro a wajensu, wallahi kafin na je na yi karatun a wajen sai da na nemi izinin. Ina ganin su yanzu a kwalwata, yawancin sun mutu. Da aka zo aka ce to zauna nan ka gani, na ɗebi watanni ina zuwa wurinka, ina sha'awar in zo da ina da littafan da za a yi karatun, amma ba a barin na zo da littafi ba. Sai daga baya malamin ya ce to a sa littafin kaza. Ba na mantawa wannan attaurar da na yi muku magana kwanaki, ina cewa malamai suna karantar da attaura. To ni kaina malami na zan yi karatu a wurin sai ce a je a siyo attaura a kawo. Kuma haka na je na siyo attauran na kawo ta, na yi ta loda ta, na kwashe ta a haka, ban isa in ce ba zan karanta ba. Daga nan kuma sai a kawo sauran littafan fiƙihu a ce to ka shigo da kaza, ka shigo da kaza, kai tai kai tai. Ladabi wallahi ka ga dai karatu ne irin na gargajiya da ake yi, amma wallahi malam zaman gurin makarantar ma daban ne. Baka isa ba ma nan kai zaman harɗe, zama kake kamar yadda ake zama a fada da littafinka a gabanka. Na yi karatu a wajen malamin da a garin nan kai Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ji kansa rahama. Idan mun zo karatun nan, na farko dai akwai wanda suke gaba da ni cikin ɗalibai, kuma akwai masu hali gaskiya suna zuwa karatu wajensa. To dama in na zo ko na riga su zuwa sai ce Alhaji bismillah, ni fa na riga zuwa, ni nake zuwa majalisin in yi shimfiɗa a sunan, in gyara masa wurin zamansa wallahi, in ajiye masa filansa da carbinsa. To akwai masu maiko suna zuwa, idan sun zo su ya san fa na riga su zuwa, ko na yi littafi ɗaya ban gama ba, ina bana sai ce mai Kano yake ce mu, baya kiran sunana, ce mai Kano dakata, sai ce Alhaji yi karatunka, sai Alhaji ya biya. In wani ma ya zo da ya ɗan fina ɗan dama ce biya, sai sun gama biyawa daga ƙarshe suna gama kuma wallahi gyangyaɗi yake kama shi, ya gaji. Hakan nan zai zo ina yi ina ja littafin fiƙihu ne muka yi, mun yi Ibn Rushd da shi, mun yi wane ne da sauransu, da su zuhudu da sauransu. Wallahi ina yin sai in ja bakin nan sau uku yana gyangyaɗi. Ce ƙwaƙala kaza kaza, sai yawa ya ce kaza kaza, rabin karatun yana gyangyaɗi, inda bai fassara mun ba in ta maimaita sai ya ji. In ya gaji sai ce ya isa ka, ya isa ka, ya isa ka, rufe da ko ɗayan.
Idan kuma an gama karatun kuma ya zo ya haɗa mun wanki. Wannan na gaya muku wallahi a garin nan, nan Kano aka yi shi, kar ku ɗauka wani guri, a nan Kano. Ya haɗa mun kayan wanki. Kuma wallahi kayan wankin malam ko sabulu baya bani. Ku rubuta ku aji. Ni kuma lokacin bana aikin komai, ina makaranta, ina jami'a, ina wannan karatu a legal. Sai in je gidan yata, sai in ce mata malami na ya bani wanki kuma ba sabulu, ya za a yi? Sai ta ciro sabulun ta bara in wanke in goge in kawo. Wallahi idan na wanke kayan nan na goge himle guda in na ajiye masa, wallahi ko kallon kayan bai yi. Ballantana ya ce na gode Allah maka albarka, bai faɗa. Haka muka yi ta fama, saboda ina da abin da nake da buƙata a wajensa. Amma ya mutu yanzu, ya mutu, Allah ji kansa rahama. To mu yanzu nan wani ɗalibi ne yana tare da malaminsa a garin nan, kullum yana tare da malamin, kullum malamin ya aike shi harkokin gidansa, ya aike shi harkokin in zai je kasuwa ya sai wani abu, in zai ce wai, sai wani cikin ɗalibai ya same shi, wai kai, wai malam wanda yake yawan kiran ka yana kai, wai nawa yake biyan ka ne? Sai ya ce a, ya ce wallahi baya biya na. Kamar ya yana biya na? Ce ta amma banza ne kai, yanzu kai wannan wahalar ka kare rayuwarka akan sai yana ta wahal da kanka, yana ta wahal da kai, yanzu duk aiken da yake ma da hidimar kai baya biya. Wannan fa ɗan uwansa ne ɗalibi yake gaya masa shi banza ne, me yasa zai je malamin sai aike shi a nan garin? To in gaya muku wani abu, shi yasa karatun namu bai da albarka. Dama yanzu tsakaninka da malaminka, ka zo ya baka ilimi ya baka karatu ne, baka da alaka da shi. Wani malamin su zai kwanta bai da lafiya, wallahi ya buga waya ya ce malam ya jiki, baya iya yi. Yana zuwa karatu wajen malamin sa, yau ya zo darasi a ce malamin sa yana kwance a asibiti bai da lafiya bai zo karatu ba, wallahi bai zai iya ɗaukan waya ya buga masa ya ce yaya jiki ba, ballan tukulas ya je gidan shi ba. Da yawa cikin ɗaliban ilimi gidajen malaman su ma ba su sani ba, sai ranar da malamin ya mutu sai a je ana neman kwatance da mashin ɗinka roba roba, ina ne gidan wani? Malamin ka ne shekara 10 amma baka taɓa sanin gidansa ba. Amma bana jin ciyaman ɗin local government ɗinka za ku shekara 1 2 da shi baka san gidan shi ba. Bana jin mai gidanka a kasuwa za ku shekara 1 2 baka san gidan shi ba. Matansa ma su za su yi ta aikenka da 'ya'yan shi. Sai ka tsaya kai tunani. Larura za ta samu malamin ka wani abu ya jefa cikin matsala, ba ka da wata alaƙa da shi. Alaƙa ka da shi yaya an dawo karatu shikenan, ba ruwanka. Ballantana ka kashe kuɗin mota ka ce bari in je gidan malami na in gaishe shi. Ko irin gaisuwar sallah nan da ake yi ta mutunci. Ina karatu da malami na shekara guda, yanzu an ba da hutun sallah, an je an yi sallah ƙarama sallah babba, bari in nemi gidan malam ɗina saboda ina karatu a wajensa, in je in gaishe shi kamar yadda nake zuwa nake gaida abokanai na. Ashe abokinka yana da mutuncin da zaka je gaishe shi, malaminka ba baka san gidan shi ba, baka iya zuwa ka gaishe shi. Haka muke rayuwar. Mu gyara. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce, yau da gobe tana nuna mana kuskuren da muke ciki. Mu yi ƙoƙari mu kyautata. Kuma shi naka naka ne, ranar da ka rasa shi ranar ne zaka ciza yatsa ka ce ka rasa wane. Kuma ana son albarka, in dai ana son albarka to abu malamai. Cewa mutum ya zama Ahlus sunna ba dalili ne na yayi rijista ya zama mara mutunci ba, ko ya zama malamin ka bai da kima a idanka. Yanzu yanzu ne wata magana za ta iya yankawa ka gaya malamin ka bakar magana. Idan a gargajiya ne ko a ɗariƙa ake, ko hauka kake a gaban abokananka baka isa ka zagi malamin ka ba, dan abokin naka sai ya fasa bakinka, saboda su suna ganin kimar malamansu. Amma in kaga ana yi da malami, ana sukansa, ana faɗin magana a kansa da waye, to malamin Ahlus sunna ne. Shi kuma malamin nan fa ba albashi kake biyan sa ba, ba ciyar da shi kake ba, baka taɓa yin cefanen naira 250 ka kai gidansa ba, baka ma san hanyar gidansa ba, baka da alaka da shi ta ko ina illa ya ilmantar da kai. Laifinsa kawai da ka rena shi bai da kima a idonka saboda ya ce zai karantar da kai. Da haka da ka tashi magana sai ka buɗe baki ka faɗi baƙar magana a kan shi, saboda baka da tarbiyya, saboda baka da albarka, saboda baka da mutunci, saboda ka san kima ba. Shi ne abin da yake faruwa.
Za ka iya mutunta wani ya zo ya zage ka, ya zage shi a gabanka. Wani kuma shi bai zai zaga ba, amma a gabansa za a zage ka ɗin. Ba zai iya cewa komai ba, sai dai kuma ya zo ya ba da labari ya ce ai wane ya zage ka ai. To lokacin da wane ya zage kai ko me kai? Akwai karatu da yawa a cikin wannan kisar Annabi Musa da Khadir ɗin. Shi yasa malaman ilimi suka yi rubutu. In muka ce za mu ta kawo maganganun malamai akan laduba na ilimi da aka rubuta akan nan, wallahi sai mun kusan shekara guda ba mu gama karatun nan ba. Amma dai ku riƙe wannan ababin guziri, mu yi ƙoƙari mu gyara mu'amalar mu da mu da malaman mu, mu gyara uslubin mu. Malaminka ba abokinka ba ne, malaminka kuma ba abokin gabarka ba ne, malaminka kuma ba sa'anka ba ne, malaminka kuma ba kaza ɗinka. Malaminka kamar ubanka yake, malaminka kamar sirikinka yake, malaminka akwai mutunci a tsakaninku. Malaminka shine yake haskaka maka hanya ta Allah, ya nuna maka alheri. Ka yi wa Allah godiya da ya haɗa ka da shi, baka biya kake zuwa kake samun karatu a wajensa. Yana son ka yake faɗakar da kai alheri, ya hana idonsa bacci don ya gano wani abin da zai ɗora ka akan hanya. To ashe bai kamata a ce ka gaya wa malaminka bakar magana akan kaza akan kaza ba. Na faɗi wannan maganganu da yawa, ya faru da yawa a garin nan, a wurare da yawa, a majalisai. Ga ana rikici tsakanin malamin masallaci ko malamin da yake da'awa da 'yan kwamitin masallaci ko waɗanda abin nan, wasu an cire wani malami, an wulaƙanta shi, an ce kaza, har ana zagin sa, an ce za a ƙwace masa masallaci ko za a ƙwace masa makaranta ko za a yi waye waye da sauransu. Wanda dukan su fa mutanen a hannun malamin suka musulunta. Shi ya musuluntar da su, da duk mushrikai suke. Ya ganar da su tauhidi, ya karantar da su, ya karantar da 'ya'yansu, ya karantar da kaza. Amma yanzu saboda wani dalili sai ka sun zo suna cin mutuncinsa. Suna nan da yawa malaman da aka yi musu haka a garin nan, almajiransu ne, ɗalibansu ne, amma daga ƙarshe sakamakon da suka musu shine rashin mutunci. Har mutum ya fita gidan rediyo yana zagin malami. Wani abu sai Kano. Malami mai wa'azi, malami mai addini, wani ya fito ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya ce zai tona asirinsa, zai wulaƙanta shi. Sai a garin nan ake wannan abu. To shi yasa gashi nan ana ta karatun, amma aikin baya yiwa, ba albarka. Allah kiyaye mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.